Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da shugaban Amurka Donald Trump a birnin Washington a yau ɗin nan. An kashe wakilin BBC Ahmad Shah a wani hari a garin Khost na Afghanistan, sannan an kashe mutane fiye da 40 a wasu hare-haren daban a cikin ƙasar. Muna ɗauki kuma da rahoton wani bincike na musamman da BBC ta gudanar game da cinikin maganin tari na codeine a kasuwar bayan fage a Najeriya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana yau a fadar White House da takwaran aikinsa na Amurka Donald Trump. Mai masaukin ya yaba wa shugaba Buhari kan yaƙin da yake da Boko Haram, kuma ya ce Amurka za ta ci gaba da tallafawa Najeriya don shawo kan lamarin. Shugaba Muhammadu Buhari ya gode wa Mr. Trump kan irin taimakon da Amurka ke yi wa Najeriya a rikicin Boko Haram ɗin. Amma ya fara ne da yin wato bayani kan irin abubuwan da suka tattauna da mai masaukin nasa.
President Trump and his team and myself.
Shugaba Trump da ayarinsa da ni kaina da ayarina mun tattauna batutuwa da dama da suka shafi tsaro da kasuwanci da sha'anin mulki da kare haƙƙin ɗan adam da mawuyacin halin da 'yan gudun hijira ke ciki. Muna godiya da irin taimakon da Amurka ta ba mu wajen sake gina garuruwa da aka lalata a arewa maso gabashin Najeriya da kuma 'yan gudun hijira a yankin.
To a nasa gefen, shugaba Trump ya yi kira ga Najeriya ne da ta cire shingan cinikayya don kayayyakin gonarta su sami kasuwa a ƙasar. Najeriya dai na ƙoƙarin ta bunƙasa harkokin nomanta da zammar shawo kan wasu matsalolin da suka addabe ta, irin su rashin aikin yi. Ga dai ta bakin shugaba Trump.
Mun fara tattaunawa da shugaba Buhari game da cire shingayen kasuwanci tsakaninmu da Najeriya. Za mu zuba jari sosai a Najeriya idan aka yi haka. Ina miƙa godiyata ta musamman ga shugaba Buhari game da yadda Najeriya ke bayar da gudunmawa wajen yaƙi da ta'addanci.
To tuni dai masu sharhi suka fara tofa albarkacin bakinsu akan ganawar da shi shugaba Buhari ya yi da Mr. Trump. Dr. Abubakar Kari na Jami'ar Abuja ya ce bisa ga dukkanin alamu tattaunawar tasu ta yi armashi. Abinda kawai ya rage shine a ga ƙasashen biyu sun aiwatar da irin abubuwan da suka cimma.
A irin cikin tattaunawan da ya yi, sun yi tattaunawa akan batutuwa da dama. Mun yi maganar tattalin arziki, mun yi maganar tsaro, an yi maganar haɓaka harkokin noma, akwai maganar waɗansu kamfanoni na Amurka wanda za su zo su layin dogo a Najeriya. Akwai ma maganar cewa shirin nan da gwamnatin Najeriya take da shi na farfado da babban kamfanin jiragen saman Najeriya, duka an tada shi a wannan. To saboda haka idan dai wurin tattaunawa ne, za a iya cewa an samu nasara. Abin da ya rage kawai shine ko da gaske za a aiwatar da dukkan waɗannan abubuwa da ƙasashe biyu suka tattauna kuma suka daddale a kai.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Wasu 'yan bindiga da ba san ko suwaye ba sun kashe wani ɗan jaridar BBC Afghanistan. Kamar yadda mahaifinsa ya ce, Ahmad Shah mai shekaru 29 yana kan hanyarsa ne ta gida a garin Khost a lokacin da aka kai masa hari. An kuma kashe mutane kusan 40 a wasu tagwayen hare-haren da aka kai a faɗin ƙasar. Ƙungiyar IS dai ta ce ita ce ke da alhakin kai waɗannan hare-hare. Yayin da yake magana daga wajen, babban jami'in 'yan sandan Kabul ya yi bayanin abin da ya auku.
Abokan gaba sun ɓadda kama a matsayin 'yan jarida, sannan suka tayar da bama-baman da ke jikinsu cikin 'yan jarida. A saboda haka 'yan jarida da dama da mutane masu wucewa da mazauna kusa da suka taru a wurin sun mutu, wasu kuma sun jikkata.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Firaministar Birtaniya ta naɗa sabon sakataren harkokin cikin gida. Sajid Javid ɗa ne ga wani direban bas ɗan ƙasar Pakistan wanda suka zo nan Birtaniya a shekarun 1960. An ce tun da farko ta yi murabus, tana mai cewa ta yaudari 'yan majalisar dokoki game da manufofin fitar da bakin haure. Shugaban addinin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya zargi Amurka da ƙoƙarin tunzura wani rikici a Gabas ta Tsakiya.
Yana mai da martani ne ga kalaman da sabon sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya yi, wanda ya ce ya damu matuƙa ga abin da ya kira abubuwan da Iran ɗin take yi marasa kyau kuma na dagula al'amura a yankin. A Najeriya, amfani da maganin tarin codeine a matsayin abin sa maye da miliyoyin matasa ke yi a faɗin ƙasar na janyo matuƙar damuwa. To ko ta yaya maganin da likitocin kan rubuta domin a auna ruwansa sannan a sha ke faɗawa hannun dilolin da ke sayarwa masu shaye-shaye a titunan ƙasar? A wani binciken kwakwaf da aka yi a ɓoye, BBC Africa Eye ya gano cewa akwai hannun wasu kamfanoni masu sarrafa magunguna a ƙasar wajen sayar da magungunan ta kasuwar bayan fage.
A wani lungu kenan a birnin Kano a arewacin Najeriya. Tashin hankalin shine cewa ba sabon abu ba ne kaga matasa suna kwankwaɗon maganin tarin codeine. A cewar gwamnatin Najeriya, a kowace rana ana shan kwalba miliyan 3 ta codeine a jihohi biyu kawai na arewacin ƙasar. Maganin mai zaƙi yana sa mutum maye ya kuma zame masa jaraba. Halin da ake ciki a faɗin Najeriya game da jarabar maganin ya kai intaha.
Wannan babbar matsala ce, kowa na ji a jikinsa, ta shafi gida-gida. Idan kana jin ka tsira, to baka tsira ba.
Shan maganin tarin na codeine fiye da kima na taɓa ƙwaƙwalwa ya sa mutum hauka. Irin mummunan tasirin kenan. A nan cibiyar gwamnati ce mai kula da mashayan codeine ɗin waɗanda aka ɗaɗɗaure don kada su farma jama'a. Wasunsu shekarunsu 16 kacal, kuma suna da ƙwaƙwaran saƙo ga sauran matasa.
Ina son gaskiya kan masu fara idan ma suna so su fara, saboda ba abu ne mai kyau ba. In suka ce za su yi, za su sha wuya.
Jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi suna hita kan tituna a kowane mako. To amma sun yi amanna cewa suna kama kashi 10% ne kawai na maganin tarin codeine ɗin a samaman. Wannan fagen daga ne a yaƙi da maganin tarin. Hakan na nuni da irin munin matsalar shan codeine ɗin. A watanni 5 da 'yan jaridar suka kwashe suna bincike a asirce, sun bankaɗo yadda ake cinikin maganin ta bayan fage yayin da suka gabatar da kansu a matsayin 'yan kasuwar da ke neman sayan codeine ɗin ba tare da takardun izini ba.
Wannan ba kanti ba ne, ma'aikata ce, ka fahimta? Ko da katan 500 kake so, za mu iya haɗa maka. Za mu iya samo su yanzu.
A wannan masana'antar ta Bioraj, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin da ke yin maganin tari a Ilorin, wasu ma'aikatan a shirye suke su sayar da maganin Biolin mai haɗe da codeine ta bayan fage.
Wannan abin da kake son yi a wurin da ke akwai yara 'yan makaranta da yawa, da zarar sun ɗanɗana maganin za su yi ta damunka ka ƙara musu.
Kamfanin na Bioraj ya gaya wa 'yan jarida cewa baya sayar da Biolin mai kunshe da codeine ba bisa ka'ida ba, kuma Mr. Almansurin ya basu tun 2016. Baba Ibeji da Almansurin duk sun musanta aikata ba daidai ba. Yayin da waɗannan mutanen ke iya yin kasuwancinsu ba da tarnaƙi ba, matasan Najeriya ne suka hiji a jika yayin da matsalar ke da ɗaruruwa.
To a fagen wasanni kuwa, a daren yau a gasar Premier League ta nan Ingila, Tottenham na ƙoƙarin ƙarfafa matsayinta na huɗu a wasan da take da Watford a filin wasa na Wembley. Mintuna 16 da fara wasan, Dele Alli ya ce wa Tottenham ƙwallo. Yanzu haka dai an shiga zagaye na biyu na wasan, kuma kawai yanzu Tottenham na da biyu, Watford na nema. Tauraron dan wasan Liverpool Mohamed Salah ya ce yana dab da warware wata takaddama da ta shafi haƙƙin amfani da hotonsa tare da hukumomin ƙwallon ƙafa a Masar. Hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar ce ta yi amfani da hoton Salah kusa da wani tallan kamfanin harkar sadarwa na Masar, amma sai dai kamfanin Vodafone ne yake ɗaukar nauyin Salah. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.